Sunana Audu Bulama Bukarti, babban mai nazari ne a cibiyar Tony Blair da ke nan London, kuma ni ne mataimakin shugaban wata ƙungiya ko kuma gidauniya da ake kira Bridgeway Foundation, wato kamar gidauniyar Bridgeway wadda ita kuma tana Amurka. Muna aiki yawanci a Congo da Uganda a maimako ko kuma a ƙarƙashin wannan gidauniya ta Bridgeway. To abin da na fi mai da hankali a shekaru 10 ko zuwa 12 da suka gabata shine abin da ya shafi tsaro. A tsaro a arewacin Najeriya da tafkin Chadi, sannan na faɗaɗa na koma ɓangaren Sahel, yanzu kuma aiki na ya kai ni zuwa gabashin Afirka, Congo da Uganda. Amma dai dukan waɗannan wurare ina duba rashin tsaro ne na abin da ya shafi ƙungiyoyin da suke tada kayar baya ko da sunan addini, wato waɗanda suke kirarin jihadi, ko kuma irin ƙungiyoyin nan na laifi, wato waɗanda ake kira 'yan bindiga misali a arewa maso yammacin Najeriya. To abin da ya shafi rashin tsaro waɗanda irin waɗannan ƙungiyoyin ke jazawa shi ne abin da na fi mai da hankali a shekaru. Lokacin da na yi karatun shari'a na fara aiki a matsayin lauya a Kano kuma nake koyarwa a Jami'ar Bayero, ina rayuwa mai daɗi wanda ba za ka damu ka ce za ka canza inda kake aiki ba. To amma saboda ci gaba da rurucewa da matsalar Boko Haram ta yi, kuma ina zaune a matsayina na wanda ya fito daga arewa maso gabas, sai na ga yadda gwamnatoci suka dinga manya-manyan kurakurai akan yadda za a magance matsalar Boko Haram ɗin. Ko ita gwamnatin Najeriya ko kuma ƙasashe ƙawayen Najeriya da suke ƙoƙarin Najeriya wajen taimaka a magance matsalar. Suka dinga tafka manya-manyan kurakurai wanda mu da muke gurin, musamman da muke lura da al'amura, mun fahimci aka ci gaba da wannan matakan to za a ci gaba da shiga matsala ne kawai, ba za a samu maganin abun ba. To abin da ya zaburar da ni kenan na shiga wato kamar bincike da kuma ba da shawarwari akan abin da ya shafi tsaro. Daga ƙarshe na ƙare a nan London ɗin, ya zama wannan shi ne cikakken aiki na. Dalilai biyu ne suka sa ni zuwa nan London. Na farko, na samu aiki a cibiyar Tony Blair, na biyu kuma na samu karatun digirin digirgir a SOAS a nan jami'ar London. Kuma a lokacin ma da na taho na ƙudiri aniyar cewa zan zo ne in ƙara karatu, in ƙara gogewa, in samu gogayya da mutane, in koma Najeriya in ba da gudunmawa ta don ciyar da ƙasar gaba. Akwai takun saƙa da muka samu da 'yan siyasa da ma ƙungiyoyin da suke tada ƙayar bayan, amma dama in dai za ka faɗi gaskiya ba za ka iya gudar irin waɗannan ba. Kuma wato babban dai abin da ya fi bani mamaki shine wannan makon ka ji ɗan siyasa ya soke ni, mako mai zuwa kuma ka ji Shekau ya saki bidiyo a kaina, sai ga ɓangarorin biyu kowanne baya jin daɗin abin da kake faɗa. To da na ga wannan gaskiya na fahimci cewa gaskiya nake yi, tunda ita Boko Haram dama ƙungiya ce ta ta'addanci da take amfani da sunan musulunci. Su kuwa 'yan siyasar Najeriya da yawa sun ƙi ɗaukan matakan da ya dace ne har aka shiga matsalar. To in ya zama dukkan ɓangarori da suke da manyan matsaloli ba sa jin daɗin abin da kake faɗa, to sai ka gode Allah, dan in suka zo suna yabanka to me yake nuna abin da kake faɗa ba gaskiya ba ne. Ban kammala karatun ba, na kammala rubuce-rubuce tun da dama digiri na uku ne, na kuma gabatar kila nan da 'yan watanni insha Allah zan gama. Sannan kuma kamar yadda na ce ina kuma aiki a nan, amma in har ya kama bana haufin komawa gida, kuma ni ma kaina bana ganin mafita ce in zauna daga wajen gida in ce ina neman a kawo canji a gida. Saboda haka insha Allah ko yau ko gobe muna nan zuwa gona ko fara ta ma ba a yi ba, bakin rai bakin fama. Najeriya ƙasar mu ce, so muke ta gyaru, kuma tun da wanda suke ɓata ta ma a shirye suke su ba da rayuwarsu don su ɓata ta, domin ma a shirye muke mu ba da duk abin da muke da shi don mu tabbatar da cewa ƙasar mu ta gyaru, kowa ya ji daɗin ta, an samu zaman lafiya, an samu yalwar arziki, kuma wato ta zama ƙasa wanda kowa zai alfahari da ita a duniya.
To a nan Birtaniya farkon zuwanka ƙalubale na farko shine bambancin al'ada, sannan da bambancin abinci da ma yanayi, inda ranar da na bar Abuja wato zafin rana ya kai 20 da ya kai 36 a ma'aunin Celsius. Amma da na sauka London sai na tadda wajen -6 ne ko -16, ma'ana kankara ake a London a ranar, Abuja kuma ana mummunan zafi. To bayan ka zo in ka je ofis, yadda al'adar su take da addinin su yake daban ne da namu. Haka in ka je cin abinci, yadda abincin su yake ba iri ɗaya ba ne da namu. Wannan shine ƙalubale babba na farko. Amma in ban da wannan ba zan ce akwai wani babban ƙalubale a nan wanda ya shafi aiki na ba. A Najeriya ne za a ga ƙalubalen 'yan siyasa in ba su ji daɗi ba su turo yaran su suna maganganu nan da ba haka suke ba na ƙoƙarin cin mutunci. Haka ma wato su ƙungiyoyin da ake aiki a kansu su ma in ba su ji daɗi ba su dinga maganganu. Ba wani babban ƙalubale da zan ce ina fuskanta a nan gaskiya, sai dai ƙaunar komawa gida. Duk lokacin da ka ga wani abu a Najeriya sai ka ji kana mararin a ce ka koma gida don a ce wato don ya kasance da kai kana ƙasa ake abun, ba wai kana wani guri kake ba da gudunmuwarka ba. Duk wanda ya san ni haka ya san ni tun daga lokacin da na taso daga Gashuwa, ban ma taɓa zuwa Kano ba. Mun yi ta rigima da gwamnatin jihar Yobe a lokacin wa yake ɗaukar nauyina. Da na zo Kano hatta malamai na na jami'a a cikin aji wanda yake koyar da ni bai isa ya magana da ba daidai ba ce in ƙyale ta ta wuce ba. Ajin zan daga hannu in ce gaskiya ba haka ba ne ba. Wanda muka yi karatu da su sun sani wa ya ɗau nauyi na a lokacin. Sannan a Najeriya lokacin gwamnatin PDP sun yi zargin 'yan adawa ne suke ɗaukar nauyi na. Daga baya 'yan adawa suka zo suka zama su ne gwamnati, su kuma suke ganin su ma 'yan adawa ne. Saboda haka wato in mutum ba shi da abun faɗa to dole ya kama ƙirƙirar maganganu waɗanda ba haka suke ba. Abin da ke tafiyar da abin da nake Allah ne kawai, cewa na san in na yi gaskiya tsakanina da Allah, Allah zai bani lada kuma gobe kiyama ina fatan in dace. In kuma na yi ƙarya ko na shiga cikin mutanen banza ni ma na zama mutumin banza, to na san gobe kiyama zan gani a ƙwaryata. Wannan ita ce kawai.